Titibiri ƙauren mata. Kwanan nan lokacin da za a yi zama da ni, ba abin da bai faɗa ba ko? A yi kaza, a matse shi ya nuna littafi, to yanzu duk an yi an gama. Shi yanzu an ce ya zo ya nuna, duk ya firgita.
Tunda fitinan nan ta fara, muka ce bari mu je mu fahimce ta don a samo mata mafita. To kai ma da kake nema, kai ma har da kai.
Martanin Sheikh Lawal Abubakar Triumph kenan ga Sheikh Yahaya Masussuka biyo bayan gayyatar da gwamnatin jihar Katsina ta yi masa a bisa ƙorafe-ƙorafen da aka shigar a kansa na yi ma addinin Islama zagon ƙasa ta hanyar ƙaryata hadisan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ma saƙo na musamman daga bakin Dr. Ahmad Gumi game da matsalar rashin tsaro da take ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya.
Titibiri ƙauren mata. Bahaushe ya ce daɗi na da gobe saurin zuwa, kuma ya ce ramin ƙarya ƙarre ne. Kwanan nan lokacin da za a yi zama da ni, ba abin da bai faɗa ba ko? A yi kaza, a matse shi ya nuna littafi, to yanzu duk an yi an gama. Shi yanzu an ce ya zo ya nuna, duk ya firgita. Sun zo sun ce su ba za su zauna ba, su sai da ka'ida kaza, su kaza, su kaza. Ka taɓa jin mai gaskiya an ce zo ya nuna gaskiya ce sai da ka'ida? Lokacin da zaka faɗa ka'ida ka sa wa mutane ka faɗa? Sai lokacin da zaka nuna musu kai zaka sa musu ka'ida? To da wannan kaɗai ya isa duk mai hankali ya gane tafiyar sunna ba irin ta wa'yancan bace. Ita sunna gaskiya da gaskiya ce, malam ya sai malam. An yi muƙabala da Malam Jafar a gidan sarki, sai da ya zama su suke ɓoye kaset ɗin. Shi kuma ya fito ya faɗa, ya ce an yi. Kuma an isa a fito da kasunan a danna a gani, amma aka ƙi. Ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. In Malam Jafar ya san bai yi abin kirki ba, zai so a danna kaset? An yi muƙabala da Malam Albani a fadan mai martaba Sarkin Zaria, marigayi Sarkin Zazzau Shehu. Ba a ga kaset ɗin ba? Lokacin da Albani zai je ya kafa sharuɗa. Kwanan nan Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz. Shi ranar da takardar ta fito ma ya zo wajen karatu ya ɗaga ta ya ce muƙabala ta tabbata. Sai gwamnati ce da kanta ta ce ta fasa. Ni lokacin da aka turo min da tawa takardar, na zo na ce akwai wani sharaɗi? Wallahi ba wanda muka gaya wace aka yi kar mu gaya wa kowa. Kawai mu je. Muka kama hanya muka je. Aka ce kar a sa layi. Muka ce mun yadda. Sai da gwamnati ta fara sakan nata muka saki namu. Ba wani sharaɗi da muka sa wa kowa. Ai mai abin faɗa baya faɗa. Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Daka in ka isa, in ka isa, kawai ka ce sami'na wa ata'na, muna jiran rana. Amma wai yanzu ƙungiya kaza ta yancin ɗan adam ta fito, ƙungiya, wai yanzu ya san wai dokar ƙasa ta ba shi dama, don haka in bai je ba ba laifi. Dokar ƙasar ta baka dama ka zagi mutane, amma bata ba da damar a ci tsiye ka kuma a ji hujjarka ba. Wannan wace iriyar dokar ƙasa ce? Ƙarya kake yi. Ya yarda da dokar ƙasa, amma bai yarda da maganganun Annabi ba. Zai yi biyayya ga dokar ƙasa, amma ba zai bi maganganun Annabi ba. To daman alkawarin Allah ne, duk maƙaryaci ba inda zai je sai Allah ya tona shi. Ya rage wa kai wanda kake tsammanin da gaske yake, to ka gane inda gasken yake. Ko matsafan Fir'auna da aka ce a zo a yi ɗaƙuri, tahowa suka yi. Sai a ƙarshe da suka ga gaskiya kuma wasu suka yi saranda daga ciki. Amma kai ka ce ka taki gaskiya kuma ka rinka zille-zille, kai ba za ka je ba, kai sai da sharaɗin kaza. Ni kaɗai ne na tsaya a gaban waɗanda suka ci tsaye ni, su 11 ne. Amma kai ka ce wai in an zo da mutum uku sai kai ma ka zo da uku, in an zo da huɗu sai a'a, in za ka zo da wanda zai riƙe maka littattafai madalla. Amma abin da ka faɗa, shi wanda za ka zo da shi ɗin shi ya faɗa? Ai wala taziru waziratun wizra ukhra. Ba su suka faɗa ba, kai ka faɗa. In ka san kana da hujja ka faɗa, dan me sai an zo an taimake ka? In taimako ne na a buɗe littafi, za a taimake ka, wa zai hana? Abin da aka ce mana mu lokacin da za a yi zama, ka zo da mutum uku ‘yan rakiya. Na ce na yarda.
Akwai 'yan social media na su zo, mai buɗe min littafi ya zo, aboki ɗaya wanda zai riko mana jaka ya zo, haka muka shiga. Amma ba mu kafa sharaɗin tun da su kaza ba ne, to dan ba ne? Kokawa ce? Ai ba dan ba ne, ba kokawa ba ce. To da haka dai wanda yake da rabon gane daidai da gaskiya, Allah yana ta walƙiya ne ana nunawa. Kai da kace za ka yi mana ritaya a studio, yanzu kuma gashi za mu gaba gaba da gaba, ba sai ta fi sauƙi ba ritayar? Ai inda babu ƙasa nan ake gaddamar kokawa. Ita sunna ta da hankalin makaryaci ce, billahi lazi. Wallahi ka kiyaye gamuwa da 'yan izala, gamuwar ba ta da kyau in dai a hujja ce. Wallahi in dai a hujja ce ka kiyaye mu, ba alfahari muke yi ba, tahaddusan ne bi ni'matillahi. Haka manhajin yake. Qul hadhihi sabili ad'u ila allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Tafarkin manzon Allah tafarki ne na hujja, babu hayaniya, babu harguwa, babu tashin hankali. To sannan abun kunya na wasu sufaye yana daɗa fitowa. Ai mu muna tare da shi, abun nufi kada a ce za a hana shi da ƙarfin tuwo. Wa ya ce zai hana shi da ƙarfin tuwo? Inda ƙarfin tuwo ne sai a ce ya naɗo zaransa a fito kis gadi ai dambe. Wa ya ce maka dambe za a yi? Hujja ce. Amma su sun san karan ne, don su mun sha karawa da su, ba sa ji da daɗi. Wai suna so su bashi mafaka. Kaico, kaico. Bahaushe ce maganin ƙarya hallara, hallara. Da haka abin da muke cewa da kai ciciɓiri, in ka haifi ta fuskar hujja cikin uwarka, a haɗu a gidan gwamnatin Katsina. Ranar da duk gwamnati ta ba da sanarwa, in ka isa a haɗu. Amma magana za ka je ka karɓo ta court order, za ka yi kaza, za ka yi kaza. A'a. Amnesty za ta kare ka? A'a. Wannan ya nuna muku ba addini yake yi ba, tamore yake yi. Shiga ɗaki yake a kafa masa kamara, ya ci tuwonsa, ya masa karo, ya ta shiririta, ya ta shiririta. Amma wallahi in gaskiya kake, ka zo a haɗu. A ranar za ka gane shayi ruwa ne. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka taimaki addininka, ka taimaki littafinka, ka taimaki sunnar annabinka, ka taimaki bayinka na gari. Yana daga cikin abin da ya ta faranta min rai, wallahi lokacin da ake gab da za a zauna da ni, ahlus sunna kusan kaso 75 cikin 100, duk wanda ya bugo min waya a ƙarshe sai su ce Allah ya taimaki gaskiya. Ba sa cewa Allah ya taimake ka. Wannan mu tafarkin mu kenan. Allah ka taimaki wa gaskiya. Sau da dama malamanmu suna faɗa, Allah in mu ne akan daidai ka taimake mu, in su ne akan daidai ka taimake su, in namu ne daidai ka taimake shi, in nasu ne daidai ka taimake su. Allah in namu ne ba daidai ba ka rusa shi, in nasu ne ba daidai ba ka rusa shi.
Ƙauye ba su san me ya faru ba, kawai sai a afka musu da kisa. Shi wanda ke kashe su, me yasa kake kashe su? Bai san me yasa ke kashe su ba. Mutane na cikin daji, su ma a afka musu da kisa. Me yasa aka kashe su? Ba san me suka yi ba aka kashe su. Mutanen gari abinda suke so a ci gaba da wannan kisa, a bi daji duk inda aka samu mai rai a kashe shi, domin ta'adda ne. Mutanen daji su kuma a bi gari duk wanda aka samu mai rai a kashe shi, domin 'yan bangansu suke kashe mu. To kai ma in kana son wannan yakin ya ci gaba, a ci gaba da kashe mutane, kana cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alqatilu maqtul fin nar.
Wanda zai tsira kaɗai shine wanda zai ci a tsaya, a bar wannan kisa-kashen, a zo a yi sulhu tsakanin al'umma. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa minna, baya daga cikin mu, man darabal hudud wa shaqqal juyub wa da'awa bi da'awati jahiliya. Duk wanda ya kirarin jahiliya na kabila, bai shi ba musulunci. Babu kabilanci a musulunci, babu kabilanci a musulunci. A hankali a hankali an ce in abu ya zo, wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi wa law radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, yastanbitunahu minhum. Duk wani al'amari ya zo, a sa masu hankali su je su yi bincike su gane al'amarin don a san yadda za a fito mishi. Ko ba haka Allah ya ce ba? To waye yadda da magana Allah? Waye yadda da ita? Mutane makaryata. Tunda fitinan nan ta fara, muka ce bari mu je mu fahimce ta don a samu mata mafita. To kai ma da kake nema, kai ma har da kai. Wani irin jahiliya ce wannan? Kun san ce wal harbu sijal, wal harbu sijal. Ba mai alfahari da yaƙi sai ƙaton jahili. Ba mai alfahari da yaƙi sai ƙaton jahili. Shi sa Allah ce Yahudu kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna. Ba mai alfahari da yaƙi. Duk yadda ka ganka da makamai, Allah na iya kawo ɗan ƙaramin yaro ya tsorata ka. Ba a son yaƙi. Wani wuri Annabi ya ce was'alullaha al'afiya, kun ka roƙo Allah ya baku zaman lafiya. Wani hadisi kuma ba a taɓa roƙon Allah da wani abu da shi Allah ya fi so a roƙe shi ba kamar zaman lafiya. Sai a ce ana so a zaman lafiya, ku ce a'a, ko yaƙi, ‘yan ta'adda. Yadda kake ganin su ‘yan ta'adda, haka suke ganin ka ɗan ta'adda. Yadda kake ganin su haka suke gani, yadda kake so kashe su haka suke so su kashe ka. To me maganin? Sai mun ƙare? La, masu hankali su zo a raba faɗa. Masu hankali su zo a raba faɗa. Shine mafita. In dai ka niyan ka kashe mutum, niyyar kawai ta isa kai ma ka shiga wuta. Yau aka samu wani ɗan American congressman. America na so wai ta kawo hari ta kare Kirista. Wayansunmu, musulmanmu suna ta murna America za ta zo. Ita American da ta ce za ta zo, ta ce za ta zo ta kare Kirista. Saboda haka koda za ta yi yaƙi, ba za ta yi yaƙi a Zamfara ba, ba za ta yi a Kebbi ba, ba za ta yi a Niger ba, ba za abin da za ta yi Benue da Plateau kawai, sai Nasarawa inda Kirista suke. Kai kana can kana cewa America ta zo, ba ta zo don kai ba ne, kuma ba za ta zo don kai ba. Da tana son rai da kashe mutane da ake a Sudan da ta riga ta mai na let them kill themselves. Wani wawa America za ta zo. Don an sa mutane kabilanci a zuciya. Sun san meye maganar isti'ana bil kuffar? Iyyaka na'budu, da wake isti'ana? Da neman Allah ke yi. Duk wanda ya farin cikin America ta shigo ƙasar nan, ina gaya maka a zuciyar shi kafiri ne. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Kuma komai ƙarancin ku kuna da gaskiya, ba za ku kawo kafiran nan ba. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah, wallahu ma'as sabirin. Amma ku ce wai America, America ta zo, kuna jin sauƙi? Ina ubangijinku?
To America kuma su kansu Kirista ba ta zo don ku ba ne. Man da ke America da suke tarawa ya ƙare. Mai ya ƙare. Suna neman mai. Ruwa mai a kuka cewa? Ruwa jallo. Shi yasa suka matsa ma ƙasashe biyu masu ɗibgin mai, Venezuela da ina? Da Najeriya. Suna so kuma su samu wurin da za su girke sojojinsu, kamar yadda suka girke a Saudi Arabia da Qatar. Da lokacin da suka je Saudi Arabia, mutane wannan ba su san shi ba. 1990 muna karatun tahfiz a wani malami a Sabri al-Masri, sai ga sojojin Amerika za su shigo Saudi Arabia. Muna magana haka da ɗalibai, ni da wani Nashid ake kira ɗan Togo, cewa wannan abun bai dace ba. Ƙasan Saudi Arabia da Allah ya kare ta, Turawa ma da suke kama duniya ba su shigo ƙasan ba, bai kamata a kawo sojojin Amerika a cikin Saudi Arabia ba. Ashe cikin masu maganan na wanda muke karatu da su akwai 'yan leƙen CIA su a cikin harami. Shikenan sai daga baya sai suka zo da ni da shi, suka ce 'yan sandan ciki suna so su yi magana da mu. Muka ji ofisin shi a garin Makka. Na ƙara faɗan abin da na faɗa, shi ma ya faɗa. Sai shi sai ba mu takarda ya ce mu rubuta. Muka rubuta cewa ni muna ganin shigowar Amerika wannan ƙasa musiba ce ga ƙasar nan, kuma komai zai iya faruwa. Muka rubuta. Sai shi ɗan sandan ya ce, ai mu musulmi iyakan yau muke dubawa, amma su suna dubawa nan da shekara 50. Muka rubuta yaƙin shi naɗe, muka ci gaba da karatunmu. Shi yasa duk wani abu da zai faru in dai da America da Saudi Arabia ne, irin mu da muka nuna ba masu, sai mun samu matsala. Shine dalilin, ba wani abu ba, kowa ya sani. A lokacin sarkin Saudi Arabia Fahad me yake cewa? Ya cewa a yan ƙara yaƙin Saddam za su kwashe kayansu su tafi. Sun zo ne su taimaka a fitar da Saddam daga Kuwait. Ana ƙare yaƙin za su ne haka suka alkawari. Yau 1990, muna alif ɗari tara da ashirin, 2020 da nawa? Sun fita? Sun fita? Shi ne kuke so kawo su nan? In sun shigo wuri ko duk mai hankali sai an kashe shi. Wayannan professorshi nan da suke wani shiru duka sai sun bi sun kakkashe ku, domin ba su son mutane masu hankali. A Saudi Arabia duk malaman da suka yi magana irin Sheikh Safar Hawali, Salman Auda, duk malami mai ruhi mai rai yau ɗin nan yana kulle. Yana kulle. Sai dai mara rai su aka bari. Saboda kan shigo Amerika ƙasa wasa ne. Yau ɗan Congress, wani baƙin mutum a majalisa ta Amerika, ga abin da ya faɗa. Yake cewa bai yadda a shigo wa ƙasan Afirka, Najeriya da yaƙi ba. Kamar yadda hankalin masu mulkin mallaka suke na da. Ya ce you don't stabilize Africa with missiles. In kana so ka kawo kwanciyar hankali da ci gaba a ƙasar Afirka, ba da missile ba, da jefa musu bama-bamai za ka yi ba. You stabilize it with schools.
Yanda kake so ka samu zaman lafiya a Afirka, ka yi makarantu with clean water, ruwa tsaftatacce mai kyau na sha, with economic opportunity, kuma ka ba kowa sararin inda zai samu dukiya, with through partnership, sannan kuma yi abokantaka da ƙasar ta hanya ta gaskiya. The path to peace, hanyar zaman lafiya fi Najeriya, a Najeriya, must come, dole ta zo through dialogue, ta hanyar sulhu, through dialogue development, a samu hanyoyi na sulhu, and dignity, da kuma girmama su, not domination, denomination. Ba maganan mu je mu Kirista muke so mu kare ba. America should be a partner in healing. America ya kamata ta zama abokiya wurin warkar da matsaloli, not hammer looking for a nail. Ba ta zama hammer ba tana neman kusa ta buga guduma. Ba shi ne muke faɗa ba tuntuni? Hanyar zaman lafiya ba shi ne makarantu ba, ba shi ne gyara mutane ba? Tuntuni. Yanzu a Katsina an ce an kulle makarantu don tsoron ka a yi sata. Yanzu kuma nake ji har nan ana satan makarantu. Kai billahi, kamar yadda Allah ce, "Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum," ko? Suna sace muna 'ya'ya a makarantu. Allah ya ba mu iko, mu ma mu je mu sace 'ya'yansu a makarantunsu. Suna da 'ya'ya a makarantu? Da za ku kusan zaman lafiya? Domin ba san ciwon ɗa ba. Ashe trillion trillion da kuke nan da tuntuni kun yi makaranta, kun sa 'ya'yansu a makaranta, sun san in sun taɓa 'ya'yan wa'yansu, su ma za a me? Za su yi? Saboda haka maganin ba wai a kulle makarantu ba ne. Maganin a zo a zauna gaba ɗaya shamilan, a duka haɗa su, a ce zaman lafiya. Kuma inda suka yi zaman lafiya ba ku an samu sauƙi ba? Inda aka yi zaman lafiya an samu sauƙi. Wasu suna cewa ci gaba da yaƙi a murƙushe su. Kai, an ce babu sakare wawa kamar ya ta yin abu, ya ta yin abu, kuma abun nan bai bashi natija, kuma ya ta yi, ya ta yi. Kamar ka ba mutum kwando ya ɗebo ruwa daga rafi, ya je ya ɗebo, kafin ya zo ya tsiyaye, ya koma ya ɗebo ya tsiyaye. Wai har yanzu ka ce ga bokiti, ce a'a, ni dai kwandon nan ne aka ce in yi. Shekara 16 muna yaƙin Boko Haram. Shekara nawa? Mun samu nasara kansu? To aka ce a canja salo, sai wani ya ce a'a, a ci gaba. To ya kai shekara 16. Bandits an yi ta yaƙin su, ba wai ba yaƙin su ba ne, an yaƙe su. Shi ne muka ga wata hanya. Kuma kakka yadda wanda kake ganin shaidani ya zama ya fi ka, wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Mun shiga, mun kira su, ku zo a zauna lafiya, sun zo, sun jira mu awowi. Me hanyar zaman lafiya? Gashi. Suna so a zauna lafiya. Amma kai baka so. Waye kake so? Kana son soja da 'yan sandanmu da 'yan banganka su kashe su. Shi kawai kake so, a kashe maka su. To sannan ma, to tsaya ma, Allah ya ba da iko a kashe maka su. Kai ɗin nan me kake yi ma Allah, me kake mana addini? In ba sauraren mawaƙa da batsan da ake Kanawo da sauransu, ko me kake yi na musulunci? Sai Allah ya baka duniya mai daɗi kawai, wayan suna can na mutuwa dan kai kana me kai? Kana me? Kuna son jin daɗin duniya. Sai kuma Allah ya hana ka duniya kuma ya hana ka lahira. Saboda haka abin da ya fi yanzu hukuma ta zo a yi wannan shamil duka. Lokaci ya zo a yi wannan zaman lafiyar. Har Boko Haram ban cire su ba. Domin ni akwai shugaban ƙasan da ya gaya min da bakin shi, Ya ce ya nemi 'yan Boko Haram har ya same su, ya zauna da su, suka ce sun yarda a yi sulhu. Da ya je wurin shugaban wannan zamanin ya ce mishi, a'a, ba sulhu da su, let them kill themselves, ka bar su su kashe kansu. Ya za yi haka? Wanda ke tsammani yaƙi zai ƙare wannan yana nan yana mafalki. Duk yaƙin da aka yi sai an komo an yi sulhu, sannan wuta ta mutu. Saboda haka muna fata hankalinsu ya dawo, tunda Amerika ita ce Allahnsu. In Allah ya faɗa ba zai ba yadda ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ba yadda ba. To ga bature ma yanzu suna faɗa cewa bai kamata shigo da ƙasar nan yaƙi ba. Wannan a taimaka muna mu yi makarantu. Wannan makarantun ba wai su ba, kuma dukan Najeriya. Shine zaman lafiya, karatu, iqra shine zaman lafiya, iqra. Matukan kuka bauta al'umma babu iqra a kanta, to shedan zai mata waswasi. Allah ya shirya da mu.